الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan na Ramadan, wata mai albarka. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, kuma ya karɓi azumanmu da sauran ibadodinmu, ya kuma biya mana dukkanin bukatunmu. Jiya muna bayani ne kan khalifa na uku daga cikin halifofin nan huɗu waɗanda duniyar musulunci ta haɗu akan cewa khalifofi ne shiryayyu: Abubakarin, Umaru, Uthmanu da kuma Ali. To muna bayani ne akan Uthmanu bin Affan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yadda, wanda insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora daga inda muka kwana a jiya, inda mun ji yadda musuluncin Usmanu ya kasance.
Ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Sa'annan ɗaya ne daga cikin waɗanda suka taimaki addinin Musulunci dukkanin taimako. Sa'annan shine ya fara yin hijira lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori sahabban shi da yin hijira daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha. Suka dawo bayan ai musu yaudara, an ce musu mutanen Makka sun karɓi musulunci kuma an yafe musu, sun karɓi musulunci. Suka tarar da labari ba haka ba, suka sake hijira ta biyu, suka koma ƙasar ta Habasha. Duka Usmanu ya yi wannan hijirar. Sa'annan ya yi wannan hijirar ne tare da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, wadda yake aure. Sa'annan daga ƙarshe daga ƙasar ta Habasha ya ƙulla hijira zuwa garin Madina. Kun ga Usmanu ya yi hijira uku kenan ko? Don haka yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Abu na gaba shine, a faɗin duniya babu wanda Allah ya ba wannan darajar in ba Usmanu ba. Kasancewa shi ya auri 'ya'ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har guda biyu. Wannan ta rasu, manzon Allah ya ƙara mishi wannan. A faɗin duniya babu wanda ya taɓa auren 'ya'yan manzon Allah guda biyu in ba Usmanu ba. Da haka wannan na daga cikin darajoji waɗanda Allah ya keɓe ma Usmanu shi kaɗai a bisa doron ƙasa ga baki ɗaya. Ya auren nashi ya kasance? Tabbas gabanin ya auri ɗiyar manzon Allah akwai matan da ya aura. Ya aure su ne tun a lokacin jahiliya. Tun gabanin ya musulunta ya auri mata biyu. Don haka ko da ya auri matar, ko da ya auri ɗiyan manzon Allah Ruqayya, Usmanu ba saurayi ba ne, ya taɓa yin aure. Matan da ya aura, akwai mata ta farko wadda ake kira Ummu Amr bintu Jundub Addausiya, wadda ubanta mutumin ƙasar Yemen ne. Ya shigo garin Makka ne tare da iyalin shi domin harkokinsu na kasuwanci da kuma sada zumunci. Da ya tashi komawa, sai ya bar wannan ɗiyar tashi Ummu Amr bintu Jundub, sai ya bar ta, ya ce ta zauna nan ta ci gaba da karɓan tarbiyya a garin Makka, domin yana ganin tarbiyyar garin Makka ta fi tarbiyyar gidacen ƙasar Yemen. Don haka sai ya bar ta hannun aminin shi wanda ya tabbatar da cewa amintaccen mutum ne, shine Umar Alfaruk. A hannun Umar ta tashi har ta cimma wani lokaci. Da lokacin aurenta ya yi, sai ya ba Umar dama cewa in ta samu miji a garin Makka a aurar da ita. Amma yana roƙon Umar idan zai aurar da ita, to ya dage ya zaɓan mata miji wanda ya karɓa sunan miji, mutumin kirki, domin su ba kuɗi ne himmarsu ba. Umar ya lalaba garin Makka, ya lalaba, ya samu wanda ya fi kowa cika wannan siffar, shine Usman bin Affan. Don haka ya aurar da ita ga Usman bin Affan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci Usmanu tare da ita, ta haifan mu Usmanu ‘ya'ya guda biyar. Akwai babban ɗan shi wanda ake kira Amru, wanda shine can farko ake mishi alkunya da Abu Amr. Sannan ta haifan mishi Khalid, sannan ta haifan mishi Abana bin Usman, sannan ta haifan mishi Umar bin Usman, sannan ta haifan mishi ɗiya mace wadda ake kira Maryam bintu Usman. Don haka tana da ‘ya'ya ɗaiɗaiɗai har ‘ya'ya biyar tare da Usman. Haka ma Usman Gabanin musulunci ya auri wata mata da ake kira Fatimatu bintul Walid al-Makhzumiyya, wadda ita tana daga cikin 'ya'yan sarauta, 'ya'yan manyan mutane a cikin garin Makka, wadda irin waɗannan 'ya'yan ba a ba kowa sai gwarzon namiji, sai yaro wanda yake mai kirki, yaro wanda yake mai mutunci, yaro wanda yake mai kima a cikin al'umma. Don haka Usman ya aure ta, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace su da samun 'ya'ya. Ta haifan mu Usman 'ya'ya uku, daga ciki akwai Alwalid bin Usman, sannan akwai Sa'id bin Usman, sannan akwai Ummu Sa'id bintu Usman. Kun ga 'ya'ya takwas kenan ko? Bayan musulunci kuma Usmanu ya haifi 'ya'ya takwas, wanda ya haɗa kenan 'ya'ya 16. Su ne 'ya'yan da Usmanu bin Affan ya haifa a duniya. To waɗannan duka ya aure su ne qablal Islam. Ba'dal Islam kuma matar da ya fara aure ita ce Ruqayya, wadda ita ma wata ƙaddara ce wadda Allah ya aje ta auren Usmanu da Ruqayya. Tsari ne na Allah, wanda idan muna son mu san yadda auren ya kasance, dole ne mu ɗauko yaya aka yi Usmanu ya karɓi musuluncin. Sannan daidai lokacin da yake karɓar musulunci kuma akwai wata ƙadiyya wadda ke faruwa, wadda wannan ƙadiyyar ta zamo sila, ta zamo dalili na Usmanu ya aure Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wata rana Usmanu ya kasance gun wata inna shi. Mun san inna ko? Ƙanwar uwa ko kuma yayar uwa. Wa kanat khalatuhu imra'atan kabiratan wa aqila. Gashi ko wannan innar ta Usman ta kasance tsohuwa ce wadda ta girma, sa'annan kuma mai hankali matuƙa. Kuma wa kana mahamuman, Usman ya kasance a lokacin yana cikin damuwa, domin ya yi neman auren Ruqayya bai samu ba. An aurar da ita ga ɗan uwanta wanda ake kira Utuba bin Abi Jahal, bin Abi Lahab, Utuba bin Abi Lahab. Don haka fajalasa inda sai zauna gun wannan innar tashi. Faqalat lahu ya Usmanu, sai wannan innar ta ce ya kai Usman, sami ita bil khair, shin ko ka taɓa jin wani alkhairi? Ƙala ma huwa, yace wani alkhairi ne kuma? Ƙala ta ce rajulun ya ƙulu, ta ce ai alkhairi shine wani mutum wanda yake cewa annahu uhiya ilaihi wa annahu bu'isa nabiyyan fina. Mutumin nan da yake ta kururuwa yana faɗin cewa an yi wahayi zuwa gare shi, sa'annan an aiko shi a cikinmu, ya amuru bi ibadatin lahi. Ta ce fa wannan mutumin dare da rana horo yake yi da bautar Allah wahdahu shi kadai, wa bi tarki ibadatil asnami, da kuma barin bauta ma gumaka, wa ya amuru bi silatil arhami, kuma yana horo da sadar da zumunci, wa husnul jawar, da kuma kyautata maƙwabtaka. Wa akhazat ta'addudu alaihi kulla makarimil akhlaq, ta dai shiga tana ta lissafa mishi ta'addudu alaihi kulla makarimil akhlaq, dukkanin kyawawan ɗabi'u tana ta lissafa mishi. Annabi ya ce a yi gaskiya, annabi ya ce a riƙe amana, annabi ya ce a riƙe zumunci, annabi ya ce a yi kaza. Tana ta lissafa kyawawan ayyuka waɗanda annabi ya zo yana horo da su. Wa naqalallahu da'awata kullaha, bata gushe ba tana bashi labarin annabi har sai da ta naƙalta mishi, ta naƙalto mishi da'awar annabi ga baki ɗayanta. Duk wani abu da annabi ke kira gare shi wannan lokacin sai da ta ba Usmanu labari. Shi ko Usmanu bai ma taɓa jin labarin annabi yana wannan da'awar ba. Don haka fata ajaba Usmanu, sai Usmanu ya yi mamaki, la'annahu shay'un jadidun, saboda abu ne bako, sabon abu ne gare shi.
Bai taɓa sanin wannan da'awar ba, illa dai abinda Usmanu ya sani, akwai mutane waɗanda tun can da suna ta turaddudi, suna shakku game da bautar gumaka, suna ganin cewa bautar gumaka ba gaskiya ba ce, kamar irin su Waraka bin Naufal bin Abdul Uzza, wanda yake ɗan ɗan amin Khadija ne. Ya kasance tun a lokacin jahiliya shi bai yadda da bautar gumaka ba. Mamaki yake yadda za a sassaka gunki kuma a dawo ana bauta mishi. Kai fa ka sassaka gunkin nan da hannunka, sa'an nan kuma ka dawo kana ta bauta mishi. Shi abin yana bashi mamaki. Akwai Ubaidullahi bin Jahash, akwai Usman bin Huwairis, sannan akwai Zaid bin Amr bin Nufail da makamantansu, waɗanda sun daɗe suna ta turaddudi. Har ma Annabi ya ce ya ga Zaidu wani lokaci yana tsaye a cikin kasuwar Ukaza, yana kai da komowa, yana a ainihin wajen sa'ayi na tsakanin Safa da Marwa, yana kai da komowa, yana: "Ya Ubangiji, ni dai kai nake bauta ma, ina zani na in san ka domin in maka bauta ta ƙwarai." Yana ganin bai kamata a ce ana bauta ma gumaka ba, ɓata ce. To don haka Usman ya san da haka. To amma ko bai taɓa jin da'awa ta wani annabi ba. Don haka wannan al'amari al'amari ne baƙo, sabon al'amari ga Usmanu. Wa Usmanu rajulun aqilun, shi ko Usman mutum ne mai zurfin hankali. Da ta gama yi mishi bayani, bayani ya kama kan Usmanu. Don haka faka raja min albaiti liyabhasa an hazar rajul, sai ya fita daga gida domin ya yi bincike ya gane wanne ne wannan mutumin, domin bata ma ba shi labarin cewa Annabi Muhammad ba ne. Da haka ta bar mishi je ya bincika. Ya fita garin nema, ya zagaya cin ya zagaya nan cikin garin Makka. Fasadafa Ababakarin bi ɗariƙihi, sai ya yi kicibis da Abubakar bisa hanyar shi. Faƙala lahu: "Ya Ababakarin, halil khabaru sahihun?" Ya ce: "Ya kai Abubakar, shin labarin nan da nake ji na manzon da ya fito a cikin wannan al'ummar yana kiran mutane dare da rana ga abota ma Allah shi kadai, babu abokin tarayya gare shi, a daina bauta ma gumaka, a sadar da zumunci, a yi aiki na gari, shin labarin nan gaskiya ne? Akwai wannan manzon a cikin wannan garin?" Shi ko daidai lokacin Abubakar yawon wa'azi yake yi. Don haka faɗuwa ta zo daidai da zama ko ganwo ya tsinke gindin kaba. Don haka ƙala na'am, sai Abubakar ya ce: "Eh, haka ne." Faƙala lahu: "Man huwa?" Usman ya ce: "Wai wanne ne cikin mutanen Makka, wane ne yake wannan da'awar?" Ƙala Abubakarin: "Innahu Muhammadu ibn Abdullah." Sai Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya ce mai: "Ai Muhammad dan Abdullahi ne." Faƙala Usman: "Hal huwa Sadiqul Amin?" Usman ya ce: "Shi wannan As-Sadiqul Amin ɗin nan da na sani dai, shin shi ne wannan mai gaskiyar nan amintacce, Muhammad ɗin nan ɗan Abdullahi, As-Sadiq, mai gaskiya, Al-Amin, wanda yake amintacce?" Qala: "Na'am, huwa." Abubakar ya ce: "Lalle shi ne." Sai Abubakar ya ci gaba da ya mishi bayani game da Annabi, ya ci gaba da ja mishi aya Alƙur'ani, ya nemi mishi wa'azi. Wa ma an kallamahu Abubakar illa sharaha Allahu sadarahu. Abubakar bai gushe ba yana ta mishi bayani har Allah ya buɗe ƙirjin Usman bin Affan ya karɓi musulunci. Wa sara min as-sabiqin al-awwalin allazina dakhalu fi hadha ad-din awwalan. Ya kasance cikin matseranta na farko waɗanda suka shiga cikin wannan addinin karo na farko. Don haka sai Abubakar ya ce: "To zo mu je in kai ka wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Don haka Abubakar ya ja shi, ya je da shi har gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da Abubakar ya kai shi wajen Annabi, ya yi zance da Annabi, wannan lokacin Ruƙayya ita kuma ta fito tana zawarci, mijinta Utuba binu Abi Lahab ya sake ta.
Wanda a wannan lokacin ƙoƙari ake duk 'ya'yan Annabi ma a sa a sako su, domin gidan shi ya cika da mata waɗanda suke zawarawa. Kun ga babu uba wanda ke son ya aurar da ɗiya ta dawo ko? To su Abu Lahab domin su bakanta mishi, don haka suka yi tsaye duk inda ɗiyar Annabi take aure aka je aka yi ƙoƙarin kashe aurenta. To 'ya'yan Annabi biyu duka ɗiyan Abu Lahab suke aure, Ruqayya da Ummu Kulthum. Ruqayya tana auren Utuba, Ummu Kulthum kuma tana auren Utaiba, duka 'ya'yan Abu Lahab. To bisa ga wannan aka sa aka saki su, wanda sakin nasu ya yi daidai da kuma wata da'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da ya yi wa'azi duniya ta ji, ya yi wa'azi ya kira dangi ne waɗanda suke makusanta, ya kira duniyar dangi ne mutanen Makka Ƙuraishawa, ya kira su zuwa ga addini, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi: wa anzir ashiratakal aqrabin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين.
Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba mu labari, ya ce lamma nazalat hazihil aya, lokacin da wannan ayar ta sauka, wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da wannan ayar ta sauka, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sa'ida Safa, sai manzon Allah ya fita har sai da ya taka dutsen Safa. Fahatafa, sai yayi kururuwa, ya sabaha. Annabi ya kira mutanen Makka kira mai ƙarfi. Faƙalu man hazal lazi ya hatifu? Don haka mutanen Makka suka ce, shin wane ne yake ta kururuwa yana kiran mutane? Waɗanda suke kusa ƙalu suka ce Muhammadun, ai ba kowa ba ne face Annabi Muhammad. To aiko in Muhammad ne mutumin kirki ne. Don haka fashtama'u ilaihi, suka taru zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, Annabi ya ce, ya bani fulanin, ya bani fulanin. Annabi ya riƙa kiransu gida-gida da sunayen kakanninsu, ya ku ‘ya'yan wani, ya ku ‘ya'yan wani, ya bani Abdi Manafin, ya bani Abdi Muttalib. Annabi ya kama kiransu gida-gida. Fashtama'u ilaihi, don haka nan take mutanen Makka suka taru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala Safa, alhali yana bisa dutsen Safa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ara'aitum law akhbartukum, shi kuna ganin yanzu da a ce zan ba ku labari, anna khailan takharuju bi sabhi hazal jabal, cewa wasu sojoji za su hudo muku a wannan garin ta bayan wannan dutsen, a kuntum musaddiqiyya, shin za ku zamo masu gaskatawa gare ni? Ga mutane sun cika dubu kan dubu suna tsaye gindin dutsen Safa, shi kuma Annabi yana saman dutse. Ya kira su sun taru suna jiran menene ake kiransa kuma. Da haka yake ce musu, shin idan na ce muku akwai wasu sojoji, wasu runduna, wasu mahaya waɗanda suke kawo hari, sun kawo muku hari, ga sunan za su hudo muku ta bayan wannan dutsen, shin za ku gaskata ni? Ƙalu, nan take ga baki dai suka amsa, ma jarrabna alayka kaziban, ai ba mu taɓa jarabta ka da ƙarya ba, kai mutum ne mai gaskiya, baka taɓa yi muna ƙarya ba, don haka ba za mu iya ƙaryatar da kai ba. Ƙala, sai Annabi ya ce, to tunda har kun shaida ni mai gaskiya ne, to ku shaida, fa inni nazirul lakum baina yaday azabin shadid, lalle ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin zuwan azaba, azaba wadda take shadidin, wadda take mai raɗaɗi. Faƙala Abu Lahab, Annabi na cikin wannan bayanin sai an mai Annabi Abu Lahab ya ce, Tabban laka, hasara ta tabbata gare ka. Amma jama'atana illa lihaza, eh, ashe baka tara mu ba sai da wannan. Ali haza jama'atana, dan wannan ne kurum ka tara mu. Tabban laka, hasara da taɓewa sun tabbata gare ka. Allah Maɗaukakin sarki bai iya jure ma wannan kalmar ta Abu Lahab ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da martani a maimakon annabi: tabbat yada abi lahabin wa tabba.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Dama sunnar Allah ce, a duk lokacin da aka aibanta annabi, aka faɗa mishi wata mummunar kalma, a lokacin da wahayi na sauka, Allah shi yake mai da martani. Don haka nan take Allah ya mayar da martani. Abu Lahab, wanda yake ammin annabi ne, ya soki annabi, ya ce mai hasara ta tabbata gare ka. Sai Allah ya ce a'a, tabbati ya da abi lahabin wa tabba. Hannayen Abu Lahab, yada abi Lahab, hannaye biyu na Abi Lahab, tabba, waton sun yi hasara, sun kuntata. Wanda wasu malamai suka ce tun lokacin da wannan ayat ta sauka, da duk aka waye gari sai hannun Abu Lahab ya rage tsawo, saboda a nuna kuncin da hannun shi ya yi. Hannun shi ya yi hasara, hannun shi ya taɓe. A cikin ruwayar hadisin sai ce wa tabba, tabbas ko hannun nan na Abu Lahab, Abdullahi da Abbas ce ya taɓi, ya yi hasara. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyar Abu Lahab bata wadatar da shi ga komai ba. Wa ma kasab, da 'ya'ya ne waɗanda ya haifa duka ba su amfane shi da komai ba, ko ba su iya tare mishi komai. Sayasla naran za ta lahab, domin ko zai shiga wuta, zai ƙonu a cikin wuta ma'abuciya ruruwa. Allah zai ƙona shi a cikin wuta. Don haka dukiyar shi ba za ta amfanar da shi komai ba, 'ya'yan shi ma ba za su tare mishi komai ba. Ɗan wuta ne bi nassil Qur'ani. Malamai suka ce ko wannan ayar mu'jiza ce ga annabi, domin an miƙa yuƙa da nama ga hannun Abu Lahab. In dai har annabi ƙarya yake, da Abu Lahab ya musulunta, kaga annabi zai ƙarya ta kai ne ko? To amma Abu Lahab na ji yana gani har ya bar duniya bai musulunta ba. Aka je yaƙin Badar, aka dawo, an yi makafarai barna mai girma. Ya ga annabi ya samu nasara, saboda baƙin ciki da ɓacin rai na annabi ya samu nasara, ya rufe ɗaki yana ta cika yana kumburi har ya mutu. Ta kuma wuta ta tabbata gare shi. To lokacin da aka saukar da wannan ayar ko kuma wannan surar ma ga baki ɗaya, abin ya yi ma Abu Lahab zahi shi da iyalin shi, musamman ma ciki har da matar shi ake ambata ko wa mar'atuhu hammalatal khatab, da matar shi wadda take ɗaukan gulma, tana ɗaukar kiraruwa na wuta, tana hasa wutar husuma da faɗa tsakanin al'umma. Fi jidiha hablum min masad, tana da wata sarƙa wadda take alfakari da ita, duk matan garin Maka ba mai irinta. Sai Allah ya ce wannan sarƙar banza ce, cikin wuyanta akwai wata igiya ta kaba. Wannan sarƙan da igiyan kaba ba su da bambanci. To wannan faruwar haka, Abu Lahab da iyalin shi suka shiga cikin tashin hankali. Har mata Abu Lahab ɗin ma ta ɗebo ƙayoyi da wuta ta yi nufato annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce duk inda ta haɗu da annabi sai ta ƙuna shi. Annabi yana zaune tare da Abubakar As-Siddiqul Akbar, sai ya hango ta, Yana hangota sai ya ce ma Abubakar, ga wance ce, Ummu Jamil ce, ga ta can. Abubakar ya ce, wurinka ko ta yi fa ya Rasulallahi, kuma tana da manufanta cuta maka. Annabi ya ce, ƙyale ta, ai ba ta gani na. Annabi ya riga ya karanta wata layan zana cikin Ƙur'ani, wadda idan ka karanta ta, in duk yanda mugu ya kai ga mugunta bai iya ganin ka. Don haka ɗan bandit ba zai ganka ba, armed robber ba zai ganka ba, wani haya killer ne ba zai ganka ba, wani Boko Haram ne ba zai ganka ba. Duk yanda mugu ya kai ga mugunta ba zai ganka ba. Ta zo ga Manzon Allah yana zaune yana dariya yana kallonta. Take tambaya Abubakar, ya Ababakarin, aina sahibuka, ina abokinka yake? To ka faɗa mishi fa, ya yi mini zamba abokinka, duk lokacin da na haɗu da shi fa ba ta daɗi, kaza kaza kaza. Ta ɗauki faɗa. Sa'an nan da ta gama ta juya. To bayan ta juya, iyalan gidan Abu Lahab abin bai musu daɗi ba, sai suka yi mitin. Kamar yadda malamai suke faɗi, lamma nazala suratul Masad, lokacin da wannan sura ta Tabbati yada Abi Lahabin wa tabba ta sauka, Abu Lahab ya iske ɗan ɗan shi Utuba bin Abi Lahab, wanda shi yake aure da Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya hore shi bi firaqiha, cewa ya rabu da ita, ya saki 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zo ya yi mini zambo, ya zo ya zage ni, ya faɗa mini magana, ya ci mutunci na, shine zaka ci gaba da auren 'yar shi? Ya ce ka sake ta. Ya ce ni fa ina son matata. Ya ce to in dai har za ka zauna da ita, in ita ni ra'asi min ra'asika haramun in lam tutalliq ibnatahu. In dai har baka saki 'yar Annabi ba, to da ni da kai ba ni ba ka har abada. Da dai ya ji matsi, fa faraqaha, nan take ya sake ta. Alhalin kasancewar ma an yi auren, aure na sabo, ko saduwa bai da ita ba, bata ko tare ba. Don haka ya sake ta, wallam yakun dakhala biha, bai ma shiga gare ta ba. Haka ma 'yar Annabi Ummu Kulsum, ita ma tana aure da ɗan ɗan Abu Lahab na biyu wanda ake kira Utaiba. Shi ma nan take Abu Lahab ya gitta mishi irin wannan sharaɗin, shi ma ya sake ta. Aka je Zainab wadda take aure da Abul As, aka ce shi ma sai ya saki ta. Duka a sako annabi 'ya'yan shi su dawo gida. Shi ka ya ce wallahi ba zai saki ta ba. Ya ce wallahi ba zai bani 'yar shi ba, ya mutunta ni, ni ka in sake ta, ba zai iya wannan ba. Haka ko aka yi, bai sake ta ba. To amma 'ya'yan Annabi Ummu Kulthum da Ruqayya sun dawo gida ko? Dukkaninsu an sako su. Saboda me? Saboda sauka suratul Masad. To bayan haka shi kuma Usmanu ya zo ya musulunta, sai aka dace da faruwar waɗannan abubuwan biyu lokaci guda, ga musuluntar Usmanu kuma ga sako 'ya'yan manzon Allah. Don haka sai Usmanu ya nemi Ruqayya, manzon Allah ya bashi. Manzon Allah ya dubi ɗabi'u da halaye, ya ga Usmanu mai cikakken ɗabi'u ne da halaye na gari. Domin ba za ka aurar da ‘yarka ba sai ga mutumin da ka yarda da shi ko? Don haka fa zawwajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Usman ibn Affan. Manzon Allah ya auren mu Usman bin Affan Ruqayya. Wa waladan lahu ibnahu Abdullahi. Ta haifan mishi ɗan ɗa wanda ake kira Abdullahi, wanda shine ɗan ɗan da ta haifa da shi kurum. Wa kana Usmanu yukanna bihi, ya zama Usmanu ana mishi alkunya Abu Abdullahi saboda wannan Abdullahi ɗin wanda yake jikan manzon Allah ne, ɗan ɗan ɗiyar manzon Allah ne Ruqayya. An fahimci wannan? Wanda mun samu ruwayoyi cewa ai wannan auren ma Allah ya ƙulla shi.
Duk da yake ruwayoyin suna da zantuttuka ƙarƙashinsu game da ingancinsu. Imamu Tabarani ya zo da hadisi a cikin Mu'jam al-Awsat da kuma Mu'jam as-Sagir, wanda za ka iya samun shi a Majma'u Zawa'id na Imamu al-Haisami, hadisi na 14,508. Abdullahi da Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani labari cewa inna Allah azza wa jalla auha ilayya, Annabi ya ce Allah ya yi wahayi gare ni an uzawwija karima tayyamin Usmana, cewa in aurar da ‘ya'yana biyu masu daraja a gurina ga Usmanu. Ashe tun ba a ɗarma auren ba Allah ya ba Annabi umarni ko? To sai dai hadisin da'ifi ne, cikin isnadin shi akwai marwaci da ake kira Umair bin Imran al-Hanafi, wanda malaman hadisi sun tabbatar da cewa da'ifi ne, ba a karɓar ruwayar shi. Ina fata an fahimci wannan. To haka Usman ya ci gaba da zama tare da Ruqayya har ya hijira zuwa Habasha hijira biyu, sannan kuma ya hijira zuwa Madina duka tare da ita. Suka koma garin Madina suka zauna har lokacin yaƙin Badar, shekara ta biyu bayan hijira. Ana haka ana batun zuwa yaƙin Badar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ta da rashin lafiya, don haka ta kwanta babu lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita yaƙi, ya ce inni in kai dole guda ya zauna ya kula da ita. Inni in kai dole guda ya zauna, dole ɗayanmu ya zauna ya kula da ita. Shin wane ne zai zauna? Ya ce don haka Usmanu ka zauna ka ci gaba da kula da ita, kai jinyarta, ni kuma in je wajen yaƙi. Haka ko aka yi. Usmanu ya zauna. Shine dalilin da yasa Usmanu bai halarci yaƙin Badar ba, wanda da baya aka samu wasu mutane suna ta aibanta Usman da cewa ai Usmanu bai halarci yaƙin Badar ba, ai Usmanu bai halarci yaƙin Badar ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa Usmanu cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, duk da yake Usmanu bai gurin, amma kuma ya tsaya jinyar ɗiyan manzon Allah ne Abdullahi da Umar, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, ya ce inna ma taghayyaba Usmanu an Badrin, ya ce Usmanu ya faku ne bai halarci yaƙin Badar ba, fa innahu kana tahtahu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai diyar manzon Allah ce take ƙarƙashin shi, matar shi ce, wa kanat marida, kuma ta zama mara lafiya. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahamahu. Yace kai zaman nin ka gida. Da ya ga kamar Usman bai ji daɗi ba za a je jihadi ba tare da shi ba, sai manzo Allah ya ce ai kana da ladan wanda ya halarci yaƙin Badar da kuma harabo wanda za a ba sojoji na ganima ta yaƙi, kai ma za a raba a baka. Haka ma Usmanu da kai ne ya ambaci irin wannan hadisin, kamar yadda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, cewa lallai Annabi ya faɗa mishi cewa ka zauna gida, za a je a yaƙi, kana da lada ta wanda ya je yaƙin. Sa'annan idan aka zo rabon ganima zan raba in baka daidai yadda ni ba kowane mayaƙi. Don haka malamai suka ce ashe ma in za ka lissafa waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ka lissafa da Usmanu. Manzon Allah shi ya tafi makin Usmanu. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan ya tabbatu gare mu cewa Usmanu bin Affan duk da yake bai je in person yaƙin Badar ba, amma kuma duk abin da ake samu na falala ya same shi. To ana cikin haka, ana can wajen yaƙin Badar, shi kuma yana jinyar Ruqayya diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da saƙo ya zo cewa an ci yaƙi, Zaidu bin al-Harisa ya zo da albishir na an ci yaƙi, yana shigowa garin Madina ya tarar da Ruqayya diyar manzon Allah ta yi wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo tarar da al'amari a haka. Manzon Allah bai ji daɗi ba. Don haka kaga cewa ashe Usmanu surukin manzon Allah ne ko? Kuma har yana da ɗa tare da ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullahi, wanda sunan mahaifin Annabi aka sama ɗan. Ta rasu tabbat ɗan, wa zai riƙe ɗan? Ana tunanin haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usman, yanzu kam tunda da ya Ruqayya ta bar duniya, idan kana da buƙata ga yarta nan Ummu Kulthum, tare aka sako su, ka zo in aura maka ita. Wanda duk duniya babu wanda ya taɓa samu wannan darajar in ba Usmanu ba. Mun samu hadisi, Ibn Majah ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Sunan, duk da yake hadisin bai inganta ba, daga Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama laqiya Usmana inda babil masjidi. Manzon Allah ya haɗu da Usmanu a daidai ƙofar masallaci. Faƙala ya Usmanu, haza Jibrilu akhbarani anna Allah qad zawwajaka Umma Kulsumin. Yace mala'ika Jibril ne wannan, yanzu ya bani labari cewa Allah ya aura maka da Ummu Kulsum bayan wafatin matarka Ruqayya, bi misli sadaqi Ruqayya, da kwatankwacin sadaƙin Ruqayya, ala misli suhbatiha, akan kwatankwacin zamantakewa irin wadda kuka yi da ita. To duk da yake hadisin bai inganta ba. Don haka Usmanu ya auri Ummu Kulsum, ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Kulsum ta ci gaba da zama tare da shi. Shekara ta 4 bayan hijira kuma ɗanɗan shi Abdullahi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓe shi, wanda manzon Allah ya yi matuƙar baƙin ciki, ran manzon Allah ya ɓaci ƙwarai ga wafati wannan ɗanɗan nashi Abdullahi, ko kuma yin ci wannan jikan nashi Abdullahi. To wannan Ummu Kulsum ɗin ta ci gaba da zama tare da shi har zuwa shekara ta 6 bayan hijira, shekara ta 9 bayan hijira. Kun ga ta yi da shekara ta 3 da aka ɗarma musu aure zuwa shekara ta 9, ba shekaru 6 ba? Ta zauna hannun shi shekaru 6 kenan. Shekaru 6 hannun shi tana mata Usman bin Affan, ba ta taɓa haihuwa tare da shi ba. Sa'an nan ita ma Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ranta. Don haka ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu, kuma kowaccensu ta zauna tsawon lokaci da shi. Ruqayya ma ta haifi ɗan ɗa Abdullahi tare da shi. Sa'an nan ita Ummu Kulsum ba ta haihu da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ranta shekara ta 9 bayan hijira, a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma aka samu ruwayoyi daban-daban, kamar abin da yake a cikin littafin Majma'u Zawa'id, hadisi na 14,509 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa lokacin da Ummu Kulsum ta yi wa fati, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayo a kan kabarinta. Faƙala, ya ce, ala aba ayyimin, ibabu uban wata zawara, wata wadda ba ta da miji, ala akha ayyimin, babu ɗan uwan wata wadda ba ta da miji, yuzawwijuha Usmana, wanda zai ba Usmana aurenta. Manzo Allah kira yake, ina za a samu wanda zai ba Usmanu aure, ya gaggauta ya ba Usmanu aure. Yace falau kunna asharan, ya ce da ɗiyana sun zamo su 10, law zawwajtuhunna Usmana, da na aurar da su ga Usmanu ɗaya bayan ɗaya, wannan ta rasu in bashi, wannan ta rasu in bashi, har 'ya'ya 10.
Wa ma zawwajtuhu illa bi wahayin minas sama. Kuma ni ban auren mishi da kowace da ke cikin ‘'ya'yana ba face da wahayi daga sama. Sai dai wannan hadisin cikin isnadin shi akwai rauni. Abdurrahman bin Abi Zinad, duk da yake babban malami ne, amma malamai sun tabbatar da yana da rauni ta gefen haddashi, yana da rauni, yana da ittirabat cikin ruwayoyin shi. Yahya ibn Ma'in, Ibn al-Madini, Imamun Nasa'i duka sun raunanar da shi. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad, shi ma ya ce da'ifi ne ta gefen haddashi. Haka ma duk da Ibn Hibban, tare da sauƙin lafazin shi, yana cewa fala ya juzul ihtijaju bi khabarihi izan farada. Idan da ya ruwaito hadisi shi kaɗai, to ba aiki da hadisin. Haka ma an samu ruwayoyi masu kama da wannan, kowace dai daga cikin ruwayoyin ba ta rasa wani abu na rauni daga ciki, wanda yana nuna maka wane ne Usmanu, wanda manzon Allah zai auren maɗiya ta rasu kuma ya ƙara mai. Yanzu ko mutum ya auren maka yar shi ta rasu ya ƙara maka, ai ya nuna akwai alamar gamsuwa da kai, ko? Da bai gamsu da kai ba lokacin da ta rasu, da bai ƙara maka ba. Amma saboda gamsuwar da ya yi da kai, ta rasu kuma ya ƙara maka. Kuma ga ruwayoyi, duk da yake kowace ruwaya daga cikinsu tana da rauni. Wani wuri yana cewa inda ‘ya'yana 100 ne su kama rasuwa hannunka ɗai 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 ɗai, da na auren maka su su 100 ɗin nan. Wata ruwayan kuma 40, da ina da ‘ya'ya 40 su kama rasuwa hannunka ɗai ɗai ɗai, da na auren maka su. Wata ruwaya ta ce da ina da ta uku ma da na ƙara maka. Duka dai ruwayoyin cikin isnadinsu suna da rauni. To uwa musulmi, mu dubi irin waɗannan zaratan mazaizai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da su kuma ya aminta da su, har a iya cewa za mu iya aibantawa ko kuma mu iya suka ga ɗaya daga cikinsu, musamman shi Usmanu, wanda yana daga cikin waɗanda aka fi yawan suka. Maƙiya musulunci sun fi mai da hankalinsu, sun fi karkatar da makamansu wajen aibanta Usmanu, wanda gashi surukin manzon Allah ne, kuma ya haifan ma manzon Allah jika. Sannan shi kaɗai ya taɓa auren 'ya'yan manzon Allah har guda biyu. Amma kuma tare da haka, mai iddi'a'in musulunci kuma ya iya buɗe baki ya ce zai iya aibantawa ga wannan gwarzon namiji, ga wannan mutumin na kirki. Kun ga wannan ba ƙaraman taɓewa ba ce. Kuma wanda duk ya sake ya zamo cikin masu aikata irin wannan aikin, babu shakka ya zamo cikin masu aikata ɗaya daga cikin mafi munin laifuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu man sabba ashabi. Allah ya la'anci duk wanda ya zagi sahabbaina. Duk wanda ya zagi sahabban Annabi Muhammad, to la'anannen Allah ne. Wa ke son la'anar Allah? Kuma wannan hadisi ne hasan. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir daga Abdullahi dan Umar. Sa'an yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 5111, hadisi ne hasan. A ruwaya Abdullahi dan Abbas ma, wadda Imamu Tabarani ya zo da ita a cikin Mu'jam al-Kabir, za ka kuma same ta a Sahihul Jami, hadisi na 6285. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man sabba ashabi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wanda duk ya zagi sahabbaina, to la'anar Allah da mala'iku da mutane gabaki ɗaya ta zamo a kai ne. Kai wani aiki ne ka aikata wanda har za ka ji cewa ka gamsu da kai, ka gamsu da naka aiki, har ma yanzu kai ka buɗe wani kundi wanda a ciki kake rubuta ayyukan sahabbai, kana yi musu hisabi?
Har ka kai mai hisabi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka zaɓi na zaɓa, ka watsar da na watsarwa, har ma daga cikinsu kana ganin kana da 'yan wuta, kana ganin kana da waɗanda suke ba na gari ba. Wani ma ya buɗe baki, wal iyazu billah, abin da yake faɗi cikin masu habban akwai 'ya'yan karuwai. La haula wala quwwata illa billah. To idan ka raba sahabban Annabi, ka ɗibi na ɗiba, ka watsar da na watsarwa. Shi kuma Allah madaukakin sarki ba haka yayi ba, shi jam'in su yayi. Allah madaukakin sarki yake cewa lakinar rasul wallazina amanu ma'ahu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ce lakinar rasulu, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu ma'ahu, da waɗannan da suka yi imani tare da shi. Su wane ne suka yi imani tare da Annabi? Su ne sahabbai. Allah ce jahadu bi amwalihim wa anfusihim, waɗannan sun yi jihadi, sun yi ƙoƙari ga addini, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma rayukansu. Wallahi sun yi ƙoƙari da dukiyoyinsu, kuma Usmanu yana cikin na gaba-gaba waɗanda suka yi ƙoƙari da dukiyarsu, kuma sun yi ƙoƙari da kuma kawunansu, sun ba da rayukansu, sun ba da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi su bayar wajen kariyar addinin Allah. Kadiba fa, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, an jimma sahabbai rauni matuƙa, abin har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an ji mishi rauni, an kare haƙora Annabi. Annabi har ya kai ga bai iya sallah tsaye, zaune ma yake sallah saboda ai ma Annabi rauni. Sahabbai an kashe wasu, sun yi shahada, waɗanda suke rayan ma wasu an jikkata su, wasu ko tafiya ba su iya yi. Sai labari ya samu Annabi, ga Abu Sufyan tun ya ce su zagaya su bar filin Uhud, su zagaya su yi garin Madina su cimma iyalan musulmi su jikkata su. Sai Annabi ya ce to, abin da nake zato, mutanen nan kallo suke yi kamar mun yi rauni, wannan yaƙin da aka yi don an samu nasara a kanmu kamar mun yi rauni, don haka za mu gwada musu cewa ba mu yi rauni ba. Annabi ya tashi ya ce ina mutanen da za su iya zabura su ɗauki takubbansu su sake bin kafirai? Ina waɗanda za su bi kafirai da takubba? Ga mutane kwakwance cikin jini, wani sai an share mishi jini ma yake iya gani. Annabi na faɗin haka, ina waɗanda za su iya aikata wannan aikin? Abin mamaki, nan take kowannensu ya miƙe, wani sai an riƙa shi, wani an sare ƙafar shi, wani an sare hannuwa, wani ga hanjin shi ma suna batun fitowa. Suka mimmiƙe suka ce na hannu ya Rasulallah. Suka ce mu ne za mu iya aikata haka ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku tashi ku bi su, ku je ku cin musu, kada ku basu su yi muna zagaye su kuma zuwa ga iyalinmu. Nan take sahabbai suka miƙe, wani sai an riƙa shi, wani kuma sai an tallabe shi, wani kuma rarrahe yake yi. Amma tun da Allah ya kira shi, manzon Allah ya kira shi ga aiki, wallahi ba zai kiya ba. Nan take al'amarin ya burge Ubangiji, Allah ya yi farin ciki da aikinsu. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya allazi nastajabu lillahi war rasul.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya yana yaban waɗannan sahabban, waɗanda wasu mutane su kuma ba su da na kushewa in ba sahabban ba. Ya ce allazi nastajabu lillahi, waɗannan da suka karɓa kiran Allah, suka karɓa ma Allah, War rasuli, haka ma suka karɓa ma manzon Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan rauni ya same su, an jin musu raununuka daban-daban. Wani yana da sara ga kanshi, sai ka sa hannunka cikin kanshi inda aka yi sara har kashi ya kare. Wani an kwakwale idon shi, wani an cire hancin shi, wani an cire kunnuwan shi. Ga su kwakwance cikin jini, cikin wahala, sun yi kwanaki ba su ci abinci ba, suna cikin wannan yanayin. Manzon Allah na kira kawai sai aka ga suna miƙewa. Nan take Abubakar As-Siddiqul Akbar ya miƙe, ya daga takobi ya ce, ya Rasulullahi, na karɓa ma Allah kuma na karɓa ma manzon Allah. Abubakar na miƙewa, nan take Zubairu bin al-Awwam shi ma ya miƙe. Nan take sahabbai suka riƙa miƙewa, sai da aka samu mutum 70 a wannan lokacin sun miƙe, sun ce mun karɓa ma Allah ko mun karɓa ma manzon Allah, duk abin da zai same mu ya same mu, inda wajen karɓa mu kiran Allah ne. Don shi ne Ummul Mu'minina Aisha take dibin Urwa ɗan Zubair, take dibin Urwa ɗan Zubair, ta ce wallahi ya kai Urwa, kana abuka min allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qar. Ta ce babanka Zubairu yana cikin waɗanda sun karɓa ma Allah kuma sun karɓa ma manzon Allah bayan raununuka sun same su, an ji musu rauni. Babu radda manzon Allah zai kira ya ce yana buƙatar wani abu face sun yi, babu rana babu dare. Don haka Allah ya ce sun yi ƙoƙari, sun yi jihadi fi sabilillahi bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, sun ba da rayukansu, sun ba da komai nasu. Ula'ika lahumul khairat. Allah ya ce wallahi alkhairori masu yawa sun tabbata gare su, ba alkhairi guda ba, alkhairori da dama, alkhairi a duniya, alkhairi a kabari, alkhairi a farfajiyar kiyama, alkhairi a cikin aljanna. Don haka mutane ne na alkhairi. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗancanan ka su ne waɗanda suke masu samun babban rabo a gobe kiyama. To amma kuma a yau wani bai da na aibantawa in ba irin waɗannan zaratan mazizan ba, bai da na aibantawa. Za mu zo za mu ji yadda manzon Allah ya tashi ya kira, an ce mai ga kafirai can fa za su kawo mishi hari. Don haka sai ya ɗauki mataki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya yaƙin Tabuk. Ya zo ya miƙe, ana cikin lokaci na wahala, ana cikin yunwa da ƙishirwa. Annabi ya miƙe cikin sahabbai ne ya ce, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wane ne zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Ka zo ka ga abin da sahabbai suka yi. Wani sahabi ya shiga gidan shi, ya lalaba ya lalaba, babu komai cikin gidan shi face da bino wanda za a ci abinci ne abincin gidan shi. Yara na kuka, mata idanu sun yi jajir saboda yunwa, shi ma baki ya bushe, juwa yake gani saboda yunwa. Ga Allah na buƙata, ga shi shi yana buƙata, ga mata ne na buƙata, ga 'ya'ya ne na buƙata. Ya duba, kai, shi wallahi ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah bisa ga kowa. Don haka ya kwashi da binon nan ya ce wallahi ba za ku ci shi ba, ni ma wallahi ba zan ci dabinon ba. Ya ɗauki dabinon ya zo gaban manzon Allah ya zube dabino, ya ce ya Rasulallahi, Allah ya san ban mallaki komi duniya ba in ba wannan dabinon ba, da na mallaki wani abu da ban ɓoye shi gare ka ba ya Rasulallah. Jikin sahabbai ya ɗauki kaɗi, ba irin mu ba. An ce a ciyar da Allah, a ciyar da dukiya fi sabilillahi, su ai ba su ga ta zama ba. Jiki ya ɗau kaɗi, kowannensu ta ƙarƙarin yake ya je ya kwaso, ya ɗebo, ya kawo, ya zube gaban manzon Allah. Haka aka yi ko suka kwakwasa dukiyoyi suka zube gaban manzon Allah. A wannan lokacin sai da aljanna ta tabbata ga Usmanu bin Affan. Sai da manzon Allah ya yi ma Usmanu bushara da aljanna, saboda ko Usmanu ya aikata komai.
Duk abin da ake wannan lokacin Usman ne na gaskiya. Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Wallahi Usmanu ya nuna yana daga cikin mu'mine na gaskiya. Abubakar As-Siddiq al-Akbar ma ya nuna. Don shi ne ko yaushe Allah Maɗaukakin sarki yabon waɗannan mutanen yake yi. Kuma duk yadda ka ciyar da dukiya, kai ba za ta kai gare su ba, domin dinari su bayar ko kuma su ɗauki ƙwarar dabino ɗaya su bayar, ka cika garin Sakkwata da dala, ka cika garin Sakkwata da dala, bandur bandur na dala. Sahabi Annabi ya ɗauki dabino ya bayar, ya fi ka lada. Ko sahabban ma ai ba daidai wa juna suke ba. A Suratul Hadid Allah madaukakin sarki yana cewa la yastawi minkum man anfaqa qabla al-fath.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu, suka ba da dukiyoyinsu aka yi addinin musulunci da su gabanin a samu fatahi, gabanin a samu fatahi, a samu sulhun Hudaybiya ko kuma a samu fatahu Makka, gabanin a samu fatahu Makka, waɗannan da suka ciyar da dukiyoyinsu sadda musulunci na da tsada, yana da wahala, irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Usmanu bin Affan, waɗanda dare da rana dukiyarsu ta Allah ce, dukiyarsu ta manzon Allah ce. To ko a cikin sahabban, irin waɗannan sahabban waɗanda sun kai wannan ciyarwa gabanin fatahu Makka, sannan wa suka kuma yi jihadi, suka ba da rayukansu wajen yaƙi, to ba su daidai da waɗanda suka ciyar bayan fatahu Makka. Ko a cikin sahabbai fa kadiba akwai wannan darajar. Allah ce ula'ika a azamu daraja, ya ce wallahi waɗancananka su ne mafi girman daraja. Idan aka ce su wane ne suka fi kowa daraja a cikin musulunci, ka ce su ne waɗannan da suka ciyar da dukiyoyinsu wajen ɗaukaka kalmar Allah, suka yi jihadi fi sabilillahi qabla fatahi, gabanin fatahu Makka, su ne a azamu daraja binasil Qur'ani. Da haka waɗannan mutane ne masu daraja, 'yan uwa musulmi. Kada ka taɓa zama ka saurari wanda yake ƙoƙarin nuna maka aibinsu. Da suna da aibi, da Allah ya baka labari cikin Ƙur'ani. Tunda ko Allah bai baka labarin aibinsa cikin Ƙur'ani ba, to ka fita labarin duk wani wanda zai zo maka da wata shubuha, ka riƙi gaskiyar da take cikin Ƙur'ani. Tabbas sahabban Annabi manyan mutane ne, tabbas kuma Allah ya yarda da su. Mun karanta ayoyi kuma za mu ci gaba da karantawa, za mu ci gaba da karanta bayanai, za ka ji su wane ne sahabban. Inda ake samun ɗaya daga cikin sahabbai wanda zai mutu har al'arshi Allah ya girgiza saboda girman mutuwar shi. Ka san girman al'arshi? Duniya a cikin al'arshi ai bata kai ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin Najeriya ba. Menene filin da ƙwayar gero za ta tare cikin Najeriya? To ya fi filin da duniya za ta tare cikin al'arshin Allah. Amma saboda girman wannan sahabin Sa'adu bin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'adin. Ya ce saboda mutuwar Sa'adu dan Mu'az sai da al'arshin Allah ya riƙe girgizawa. To amma kuma sai ka samu wani ya buɗe baki ya ce ai Sa'adu munafiki ne, wani ya buɗe baki ya ce ai Sa'adu dan dan karuwa ne, ai Sa'adu dan dan wane ne. Za ka ji su suna ta maganganu. To ka aje su gefe, kai ka ɗauki abin da Allah ya karantar da kai cikin Alkur'ani. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu.
Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Akwai gidajen talabijin da rediyo inda suke sawa karatu, duk da yake babu list ɗin ga hannuna yanzu gabana, amma dai zuwa gobe zan yi sanarwarsu. Akwai Sunna TV ta Kano, suna sawowa ina ganin wuraren ƙarfe 10 ne zuwa 11 na dare ko? Sunna TV ta Kano. Sa'annan nan Sokoto ma akwai gidajen rediyo su Bishe FM, su Garkuwa FM, su Alu FM ne menene da sauransu, duka suna sawa. An gane? Gobe dai za mu faɗa muku. Sa'annan akwai waɗanda suke samun karance-karancen ta hanyar abin nan WhatsApp da makamantansu. To bana muna fuskantar challenges, wasu suna hacking ɗin account ɗin. An yi hacking na account na Haruna, muna cikin lamari kuma aka zo ga na Abdullahi waɗanda suke hannun shi, muna ciki kuma aka zo ga na Abu Ammar. To ba mu san ko suwa ba ne, amma dai muna kyautata zaton ko suwa ne ne, to ba su da ra'ayi ga addinin Musulunci. To muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da su. Muna roƙo Allah ya shiryar da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu na alkhairi. Akwai marasa lafiyanmu waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Akwai mutane da dama waɗanda suka ce a yi musu addu'a, suna da bukatoci a gurin Allah. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Akwai waɗanda suke tsaye wajen ganin cewa tafsirin nan ya gudana, tsakanin waɗanda muke tsaye da su muna aiki da su nan, da waɗanda suka sa dukiyoyinsu, da waɗanda suka ba da shawarwarinsu, da waɗanda suka taimaka da kalma mai kyau, duk inda suke, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka yalwata arzikinsu. Allah, ka yalwata arzikinsu. Allah, ka ƙare musu buɗe. Allah, ka yi ma zuri'a su albarka. Allah, ka yi ma zuri'a su albarka. Allah, ka tsare su daga dukkanin sharri. Allah, ka taimaki masu taimako addinin Musulunci duk inda suke. Allah, ka taimaki masu taimako addinin Musulunci inda duk suke. Ya Allah, ka tsare ƙasarmu daga sharrin waɗannan bandit da sauran 'yan ta'adda waɗanda suke addaban mutanenmu, musamman nan gabashin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Naija da sauran birane kamar can gabas kuma irin su Borno da su Yobe da makamantansu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan maƙiya na addinin Musulunci. Allah, ka kawo mana ƙarshensu. Allah, ka kawo mana ƙarshensu. Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin garuruwanmu da biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da zukatanmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasarmu baki ɗaya. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu. Marigayenmu, ya Allah, ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. Allah, ka tayar da mu a cikin inuwa al'arshi gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa face inuwarka, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.